Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar kabiran. Walhamdulillahi kathiran. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allahu akbar. Allahu akbar. الذي هدانا للإسلام وجعلنا من الشاهدين في هذا الشهر المبارك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. شغفتنا بأن جعلتنا خير أمة أخرجت للناس، وأرسلت إلينا خير رسول أرسلته للعالمين، وأنزلت عليه البينات والهدى تبيانا لكل شيء، كتابا فيه نورا وحياة. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وسيدنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa masu girma, yau ranar Asabar, 1 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1443, 2 ga watan April, meladiya 2022. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ka sanya rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da muke ciki, ka amintar da mu lokacin mutuwarmu, ka ba mu aminci a cikin kabarinmu, ka amintar da mu gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa, abin da ya gagare mu, ka yi mana maganinsa. Halin da ƙasarmu take ciki na rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane da cin zarafin matan musulmi da talauci da yunwa, Allah ka yaye mana su. Allah, muna roƙon ka mana ƙarshen wannan al'amari, Allah ka mana ƙarshen wannan fitina. Laifukan da muke aikatawa suke ja mana wannan bala'i, Allah ka ba mu ikon tuba daga aikata su. Allah ka sanya mu daina, kuma ka gafarta mana, ka yafe muna. Ya Allah, ka ji tausayin mu koda domin ƙananan yara da ke cikin mu. Allah, muna roƙonka wanda suke da hannu a cikin fitinan da ake ciki, idan masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su. Idan baka da nufin shiryar da su, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka kame hannayensu daga cutar da mu da cutar da 'yan uwanmu. 'Yan uwa masu girma, ina taya mu murnar ganin wannan rana ta 1 ga watan Ramadan. Ganin wannan rana falala ce daga wajen Ubangiji. Ba wayonmu ba ne, ba ƙarfinmu ba ne, ba saya muka yi ba. Domin kuwa idan saya za a yi, akwai wanda sun fi mu kuɗin da za su saya, Allah bai bar su ga wannan lokaci ba. Idan wayo ne, akwai wanda suka fi mu wayo, Allah bai nuna musu wannan lokaci ba. Idan ƙarfi ne, akwai wanda suka fi mu ƙarfi, in mulki ne, in ilimi ne, akwai wanda suka fi mu. Amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗauki kayansa, bai ba su damar ganin wannan rana da aka fara Ramadan ba. Amma gashi an fara da mu, muna kuma roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya a ƙare da mu, Kuma ya maimaita mana shekaru masu yawa. Ya Allah, muna roƙonka alkhairin da ke cikin wannan wata na Ramadan, Allah ka ba mu shi. Abin da ke ciki na sharri, Allah ka tsare mu daga gare shi. Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon bauta maka da abin da kake yarda da shi, ka ba mu ikhlasi a cikin dukkan ayyukanmu, sannan ka karɓa muna dukkan ayyukan da muka aikata na alkhairi, ka kuma gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah, ‘yan uwanmu da suka rasu, musamman irin su Dr. Ahmad Bamba, wanda kowane shekara yana gabatar da tafsir irin wannan, amma gashi bana ba da shi za a yi ba. Mu ma gashi za mu yi wani lokaci kuma ba da mu za a yi ba. Wannan tabbas haka yake, ko kana so ko baka so, haka al'amari Allah ya tsara. Wata rana za a yi baka nan, amma wani shirya ka yi domin waccan rana da za ta zo a ɗauke ka daga wannan duniyar? Allah ka gafarta wa Dr. Ahmad Bamba da sauran 'yan uwa da suka rasa rayukansu a tsakanin wancan Ramadan zuwa wannan Ramadan, musamman 'yan uwa da suka haɗu da jarabawa a ranar Litinin da ta wuce, lokacin da aka sanya bom a hanyar jirgin ƙasa, kuma waɗansu aka kashe su, waɗansu suka yi rauni suna asibiti, waɗansu kuma suna hannun 'yan ta'adda. Allah, muna roƙonka, wanda suka rasu Allah karɓi shahadarsu. Allah ka sanya aljanna ce makomarsu, ka sanya mutuwa ta zama hutu a gare su. Waɗanda suke kwance a asibiti, ya Ubangiji, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya, da su da sauran 'yan uwa musulmi duka da ke kwance a asibiti ko kuma ba su da lafiya a gidajensu. Allah, muna roƙonka ka ba su lafiya. Allah ka ɗaga kafaɗunsu, Allah ka yaye musu abin da yake damunsu. ‘Yan uwa kuma da suke hannun kidnappers, Ubangiji, muna roƙonka ka tsare mana su. Ya Allah, ka ƙwato mana su, Allah ka fito mana da su, Allah ka yi masu mafita mafi alkhairi. Ya Allah, muna roƙon ka tsare mana mutuncinsu da imaninsu. Allah, duk abin da zai girgiza imaninsu, Allah ka tsare su daga gare shi. Ya Allah, ka nuna musu sun dawo cikin iyalansu lafiya, cikin ƙoshin lafiya, kuma tare da ainihin imaninsu. ‘Yan uwa masu girma, wannan rana rana ce ta farin ciki ga duk wanda Allah ta'ala ya nuna masa ya ganta, wanda kuma ba su gani ba Allah ya gafarta musu. Mu da mu gani, Allah ya nuna mana ƙarshen wannan wata mai albarka. Allah ka sanya mu cikin bayanka da za su dace da rahamarka da gafararka, kuma wanda za ka ‘yanta su daga wuta a cikin wannan wata mai tarin albarka. Dare mai albarka da ake maganarsa, ake samunsa a wannan wata, Allah ka ciyar da mu, ka sa mu cikin waɗanda za su gan shi. A tafsir al-ma'thur, wato tafsir da ake yin sa da abun da ya inganta daga ainihin hadisan manzo Allah alaihi salatu wassalam, da kuma fassara ayoyin Alkur'ani da maganganun sahabbai da tabi'ai da ainihin magabatanmu. Allah, muna roƙon kai muna jagora wajen fassarawa daidai da kuma aiki da shi daidai, sannan ka ba mu ikon fahimtarsa da kuma aiki da shi. ‘Yan uwa, a waccan shekara ta 2021 da muka rufe tafsir a ranar 27, mun kwana ne, watan mun tsaya ne a aya ta 101, aya ta 101, 101, ayoyi guda biyu da suke da alaƙa da juna, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ce: ya ayyuhal ladhina amanu in tudi'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ya ku wanda kuka yi imani, idan kuka biye ma waɗannan da aka ba su littafi, Yahuda da Nasara, kuka ce za ku bi ta son zuciyarsu, to za su mayar da ku kafirai bayan imaninku. Wanda shine muke gani a yanzu, bin son zuciya da ake yi da bin Yahudawa ya sa da yawa daga cikin musulmi sun bar tafarkin musulunci, sun kuma tafarki wanda ba na musulunci ba. Allah ta'ala ce: wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Ta yaya kuwa za ku yadda ku kafirta?
Yaya za ku amince da kafirci wa antum tutla alaikum ayatullahi, bayan gashi ku ɗin nan ana karanta muku ayoyin Allah na Alƙur'ani kuna jin su, wa fikum rasulu, kuma manzonsa yana cikinku. Su sahabbai a zamani yana tare da su a raye suna ganinsa, mu kuma yanzu yana cikinmu da hadisansa da muke karantawa. Don haka annabi yana cikinmu a yanzu da hadisansa, su kuma yana cikinsu da gangar jikinsa da rayuwarsa. Saboda haka duk abin da suka ɗebo mana suka ainihin ruwaito da gare shi na ɗabi'unsa da sunnarsa, sai ya zama yana tare da mu da hadisansa. Allah ya ce wa man ya'tasim billahi, duk mutumin da ya riko da Allah Tabaraka wa ta'ala, faqad hudiya ila siratin mustaqim, haƙiƙa an shirya da shi zuwa ga hanya mai kakkiya. Allah ka sanya mu cikin wanda aka shirya da su zuwa ga hanya mai kakkiya har zuwa shiga aljanna. Da haka a yau za mu tashi aya ta 102, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na manta in bata suratu Ali Imran. Sorry, suratu Ali Imran aya ta 101 muka kwana a waccan shekara. Za mu tashi aya ta 102, ita ce Allah zai karanta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kamar yadda muka ambata a baya, farkon suratu Ali Imran ɗin nan cewa sura ce take kafa hujja akan Yahuda da Nasara, cewa abin da suke kansa na addini ba gaskiya ba ne. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam shine addini annabin ƙarshen zamani aka ambata a cikin littafinsu. Har ma aka ce idan har suna ja'in ja, suna ganin ba da gaske ba ne, to su zo a yi mubahala, wanda an karanto a baya. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimin. Wannan aka ce su zo a haɗu waje ɗaya, kalma ɗaya shine a bautawa Allah shi kaɗai, shi kaɗai. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala da suka ƙi sai ce to in kuna ƙaryata abunda manzo Allah ya zo kuna cewa ba gaskiya ba ne, to faƙul ta'alau nada wa abana'ana wa abana'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Yace ka ce musu idan har suna ganin ko kai ɗin kai ka ƙirƙiro Alƙur'ani ko kai ba manzo ba ne, bayan sun tabbatar haka ne a cikin littafinsu, to ka ce su je kowa ya kira, ya zo da kansa, ya zo da matansa, ya zo da ‘ya'yansa, ya zo da ainihin shi karan kansa, family family, a zo a yi ainihin almubahala. Mubahala shine tsinuwa, cewa duk wanda yake maƙaryaci Allah ya tsine masa albarka. Suka je za su fito, Yahuda suka ce kun san annabi ne da gaske, idan kuka je ba za ku dawo ba, in kuka kuskura kuka yi wannan mubahala da shi wallahi ba za ku dawo ba, tunda kun san gaskiya kuka ƙi. Da haka sai suka ƙi fitowa. Annabi alaihi salatu sai ya fito shi da Sayyidina Ali da Nana Fatima da Hassan da Hussein, su kuma suka ƙi fitowa. Ashe kaga ya nuna sun san gaskiya suka ƙi. To yana da cikin abin da surar ke karantarwa. To bayan ya gama mana jan kunne cewa kar mu bi Yahudawa, sai kuma ya zo Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake jan hankalinmu cewa mu zo mu bi Allah Tabaraka wa ta'ala, mu bar Yahudawan nan. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku da kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah.
Haqqa tuqatihi, yanda ya cancanci a ji tsoronsa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku kuskura ku mutu sai kuna musulmi. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk sanda zai gabatar da khutubarsa sai ya karanta su. Aya ta farko ita ce wannan: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Aya ta biyu farkon suratul Nisa: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Aya ta uku tana cikin suratul Ahzab: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa ya ayyuhal ladhina amanu ko ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku da kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana mai kyau. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Waɗannan ayoyi uku, wasu malamai sukan ce har da ayar da ke cikin suratu ainihin watan suratul Hujurat: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Waɗannan ayoyi, Annabi alaihi salatu wasallam duk sanda zai gabatar da khutuba yakan karanta su a cikin khutubarsa. Haka ma za ga da yawa daga cikin limamai, akthariyar limamai, suna karanta waɗannan ayoyi a cikin khutba don koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abinda ayar ke ɗauke da shi shine kira zuwa ga tsoron Allah. Shi yasa Annabi yake gabatar da ita a cikin khutbarsa: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku da kai imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku tsare dokokin Allah. Attaqwa yana nufin imtithalul awamir wa ijtinabin nawahi, watan bin umarnin Allah da kuma nisantar haninsa shine taqwa. Watan alwiqayatu min ghadabillahi wa azabi, mutum ya za ya kare kansa daga fushin Allah da azabarsa ta hanyar kiyaye dokokin. Sai sa Allah ce ittaqullaha. To sai kuma ya ƙara cewa haqqa tuqatihi, yadda ya cancanta a ji tsoron Allah. Hadisin Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ya ji manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa Annabi ya ce ittaqullah haqqa tuqatihi, da Allah ya ce ku ji tsoron Allah yadda ya cancanci a ji tsoronsa. Ma'anar shine an yi ta'a fala yu'sa, ayi wa Allah da'a kada a saba masa, wa yushkara wala yukfar, kuma a gode masa kada a yi masa butulci, wa yuzkara fala yunsa, haka kuma a tuna shi kada a manta da shi. Waɗannan su ne fassarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da haqqa tuqatihi. Cancanta tsoron Allah shine mai na farko, ka yi wa Allah da'a, kar ka saba masa. Zai yi gaba ɗayan rayuwarka ya kasance baka saba wa Allah ba? Sa'anan na biyu, wa an yushkar fala yukfar, a gode masa kada a masa butulci. Butulci nawa aka yi wa Allah? Cikin muna waye bai taɓa wa Allah butulci ba? In ka kalli ni'imomin da Allah ya yi maka, idan ka ɗauki ni'ima ɗaya ka saba wa Allah da ita, ka yi masa butulci. To akwai wannan zai yi shi ma? Ba zai yi ba. Na uku, sai Annabi alaihi salatu wasallam ce wa yuzkar fala yunsa, a tuna Ubangiji ko yaushe kar a manta da shi. Zai yi? Yana da wahala. So waɗannan abubuwa guda uku suna da wahala, cewa ba za a saba wa Allah ba, don shi kansa Allah bai kaddara kar a saba masa ba. Don Annabi alaihi salatu da kansa yake cewa in har laula annakum tudhnibun, ba don ku kuna zunubi ba, la dhahaba bikumullahu, da Allah ta'ala ya tafiyar da ku ya kawo waɗansu waɗanda su saba masa su nemi gafara sai ya gafarta masu. Ashe kaga saba wa Allah abu ne wanda yake an kaddara shi. Haka ma abun da ya shafi godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da butulci, shi ma zai wahala ɗan adam a ce bai butulce wa Allah ba ta kowane ɓangare.
Sannan na uku shine a tuna Allah, kar a manta da shi. Duk sanda ainihin ka saba wa Allah, ka manta da shi, don yana kallon ka. Shi yasa ce wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kar ku kasance kamar wanda suka manta da Allah, sai Allah ya mantar da su kawunansu. Ashe result da ake samu na in ka manta Allah, sai ya sa ka manta kanka. Wannan manta Allah da kai abun da baka so, sai ya mantar da kai karan kanka, sai abun ya dawo kanka, sai ya dawo kanka. To wannan aya da Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, to sai Allah ya kawo mana sauƙi ta a cikin wata ayar, ya ce fattaqullaha mastata'tum. A cikin haqqa tuqatihi din ya ce ku ji tsoron Allah gwargwadon yanayinku, gwargwadon halinku, gwargwadon iyawarku. Ashe ya nuna kenan yanzu wannan haqqa tuqati ya kuma mastata'tum. Akwai inda ba yadda ka iya sai ka saba masa. To idan ka saba masa a irin wannan yanayi gwargwado, misali a tare ka a ce sai ka sa, sai ka yi abun da yake, a ce misali arna su tare ka ce lalle sai ka karya azumin nan. A wannan kaga in ka yi, ka shiga cikin mastata'tum kenan, don baka iyawa, kila kana gudun kar su kashe ka. Ha kuma haqqa tuqatihi ne, yanzu dukkan kuna wanda yake da kuɗi zai fitar da zakka, talaka kuma ku nema yake a bashi, na za ka ce dole sai yayi zakka? Kaga shi ma ya zama mastata'tum. Akwai wanda zai iya zuwa aikin haji, zai iya zuwa Umar, don cikin da'a Allah ne, amma ba kowa zai iya ba. Don in aka ce haqqa tuqati, aka ce fala yusa ɗin nan, kenan yanzu wajibi ne kowa sai ya je aikin haji. Amma sai Allah ya ɗauke mana wannan, ya kawo mana sauƙi, ya ce fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum. Ku ji tsoron Allah gwargwadon hali, gwargwadon iyawarku. Wannan shine fassara ainihin da ta kawo mana sauƙi daga waccan fassara daga manzo Allah alaihi salatu sai ambata. Sayyidina Ali an tambaye shi menene at-taqwa, sai Sayyidina Ali yake ce abubuwa guda huɗu. Na farko, al-khawf min al-jalil, wal amalu bit tanzil, wal rida bil qalil, wal istidad li yawm rahil. Yace duk wanda ya samu waɗannan siffofi guda huɗu, to yana cikin wanda suke masu taqwa. Al-khawf min al-jalil, tsoron wanda yake mai girma shine Allah. Ya kasance kana jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala ɓoye da bayyane. Tsoron Allah ba kamar tsoron zaki ba ne ko wani abun da yake iya cutar da kai, domin su abubuwa ne wanda ke sai in ka gansu za ka ji tsoro, amma in ba sa nan fa ba za ka ji tsoronsu ba. Kaga kenan sai abun da kake gani za ka iya tsoronsa. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba ka ganinsa, amma kuma an umarce ka ji tsoronsa, ka bauta masa kamar kana ganinsa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To al-khawf min al-jalil, duk sanda zaka saba wa Allah ka tuna wanda ya hana, kar ka tuna kankantan zunubin, a'a ka tuna waye girman wanda ya hana zunubin. Girman wanda ya hana zunubin zaka gani, ba wai kankantan abun da kake aikatawa ba. Da wani zai ce, to aini bana kaza bana kaza don dan kaza da nake yi. To kaga ya manta Allahn da ya hana wancan shi ya hana wannan. Saboda haka girmansa zaka kalla, shine al-khawf min al-jalil. Lokacin da kake ɓoye, ka ɓoye ba wanda yake ganin ka, daga kai sai kai karan kanka, to ka tuna Allah yana tare da kai. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ba inda za a gane mutum biyu face Allah ne na uku, huɗu shine na biyar, ko ƙasa da haka ko fiye da haka, Allah yana tare da su kuma zai ba su labari abin da suka aikata. Ashe kaga al-khawf min al-jalil. Hadith al-qudusi, Allah da kansa tabaraka wa ta'ala yakan yi magana ɗan adam a lokacin da ya ɓoye zai saba masa, sai ce ya abdi aja'altani ahwana an-nazirin ilaik, ya kai bawana ko ke baiwata, yanzu duk cikin masu kallonki ko masu kallonka ni kaɗai ka raina, ni ka wulaƙanta. Ka ɓoye ba ka son wane ya ganka, ba ka son baba ya ganka, ba ka son abokinka ya ganka, ba ka son oganka ya ganka, ba ka son duk mutanen duniya su ganka. Amma Allah fa Yana ganin ka. To don me zaka wulaƙanta shi, ka fi jin tsoron mutane da shi? Ashe idan kana da alkhawfi min aljalil, sai ya kasance ba za ka saba Allah ɓoye da bayyane ba, sai dai abin da yake ya zo maka ko ta hanyar kuskure ko kuma ta hanyar ainihin mantuwa da abin da ya shafe shi. Abu na biyu da Sayyidina Ali ya faɗa, ya ce al'amal bit tanzil, shine aiki da saukakken alƙur'ani, saukakken wahayi, at-tanzil al-qur'an. Watan aiki da alƙur'ani yana cikin fassarar taqwa da Sayyidina Ali ya bayar. Shi kuma alƙur'anin za a zo a gaya mana cewa shine hablullahi matin. Duk mutumin da ya riko da shi ba zai taɓa ɓata ba. Lan tadillu ma tamassaktum bihi abadan. Annabi ce ba za ku taɓa ɓata ba in dai kun yi riko da ƙur'ani har abada. To ƙur'anin ne ake ƙoƙarin a raba mu da aiki da shi, kuma shi ya shigar da mu wannan hali. Duk mutanen da suka yi aiki da alƙur'ani wallahi sun tsira. Allah zai kawo masu komai cikin sauƙi. Shine al'amal bit tanzil. Sannan na uku sai cewa rida bil qalil, da kuma yarda da ƙaddaran abun da Allah ya baka komai ƙarancinsa. Allah bai yi mutane daidai ba. Duk yanda kake kafi wani, shi kuma wani ya fi ka. To don me kafi wani kai ba za a fi ka ba? Wannan ya kamata ka tambayi kanka. To amma sai ga rashin wadatar zuci ya sa abun da nake da shi sai nake ganin Allah kamar baya so na. Da ba wani kaza ya ba wance kaza ya ba ni kuma gane bai bani ba. Bayan Allah ya baka abubuwan da ita ma bai bata ba. Wadda kake hange ko wadda kike hange ko wanda kake hange, kai kana da abun da watakila shi yana neman sa baki samu ba. Yanzu misali, an tattara duk kuɗin Dangote an baka, sai aka ɗoro ma rashin lafiya. Me amfaninsa? Babu. Yanzu kai kana nan da dukiya, wani na nan da dukiya fa, komi a duniyan nan zai iya saya. Amma an ɗora mai rashin lafiya yana neman maganinsa ya rasa. Duk abubuwan ma da ake kira jin daɗi an hana shi. An ce kar ya ci kaza, kar ya ci jan nama, kar ya sha suga. A'a. To da Allah ina jin daɗi? Kar ka sha suga. Ina ce nan ne zaƙin yake, ba haka ba? Kar ka ci nama, kar ka ci kaza, kar ka ci shinkafa. To me aka rage? Sai a zo a ce ma ka koma cin acca da kuɗinka fa. To don Allah yanzu wannan in ka kalle shi kai da duk a jera abinci ko wani iri ka saka kuma ka zauna lafiya. Wannan ba ni'ima ba? To don haka rida bi qabil qalil, ka yarda da abun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka yana cikin takwa. Ka yarda da kaddara da Ubangiji ya baka. Shi yasa Sayyidina Ali kullun cikin maganarsa yakan ce radina qismatal jabbari fina. Mu mun yarda da rabon Ubangiji a cikin mu, wata abun da ya ba mu mun yarda da shi. Ina da shi da yawa, ban da shi da yawa, duk yanda kake kafi wani, shi kuma wani ya fi ka. Don haka kalli abun da Allah ya baka, sai ka kalli na ƙasanka sai ka gode wa Allah. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ku dinga kallon wanda yake ƙasanku. Unzuru man huwa asfala minkum. Ku duba wanda yake ƙasanku, fajadirun an tashkurullaha azza wajal. Wannan shi zai sa ku gode wa Allah. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kar ku dinga kallon wanda yake saman ku. Wannan zai sa ba za ku gode wa Allah ba. So rida bil qalil. Sannan sai na huɗu, Sayyidina Ali ke cewa wal istidad li yawmir rahil. Sai kuma shiri da tattali domin ranar tafiya. Wace rana ce ranar tafiya? Ranar mutuwa ko? Wanda waɗansu sun rahala sun tafi. Ran Mondan nan waɗansu kamar yanzu suna cikin iyalansu ba. Ba su tafi ba. Ba kuma wanda ya kawo wannan a zuciyarsa. Don ana ganin cewa jirgin shine safer way. Shine ake ganin mai dama-dama. Ba ma wanda zai kawo wannan. An san an taɓa yi amma bai kai wannan masifa ba. Wanda ake hira da shi ce shi tun da yake bai taɓa ganin bala'i irin wannan ba. A kewaye ku kawai sai harbi kuke ji ta ko'ina. A cikin wanda aka tafi da su akwai yara ƙanana, akwai mai ciki, akwai tsofaffi, waɗanda aka kashe kuma ga sunan. Shi yasa gwamnan Zamfara da yake ba Zamfara ya ce muka alhamdulillah tunda mun ga gawawaki mu gamu da ranmu. Kaga wannan ridabil qalil kenan. Ko kuma wanda ya koma gida lafiya.
To duk irin waɗannan suna daga cikin abin da ya kamata mutum ya kawo in yana son ya zama mai takawa. Al-khawf min al-jalil wal amal bit tanzil wal rida bil qalil wa ish wal istidad li yawm rahil. Hakaza qala Sayyidina Ali ridwanullahi alayhi. Wannan shine fassarar taqwa a wajen Sayyidina Ali. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqati. Mun karanto a baya cewa ita wannan taqwa da ake magana, tsoron Allah, shine mabudin alkhairi na kowane irin al'amari. In kana neman mabudin alkhairi kuma kullun sharri, to shine attaqwa. Don ita kanta Allah ta'ala ya ambace ta fiye 250 a cikin Alkur'ani don ya nuna ma muhimmancinta. Can an ce ka ji tsoron Allah, can ka ji tsoron Allah, can ka ji tsoron Allah. Wannan ya nuna ma Allah yana son a ji tsoronsa. Hatta kai ce kai wa iya ya fattaqun, ni kaɗai ku ji tsorona, wa iya ya farhabo, ni kaɗai ku ji tsorona, saboda ita kaɗai ce hanyar da za ka samu tsira. Wannan halin da muke ciki, muka samu kanmu a ciki, wallahi duk abin da ya ja mana shi wannan rashin takwan ne. Kawai mun rungumi duniya. Me ba aikatawa a ƙasar nan? Me ba a yi? Wani irin saɓon Allah ne wanda ba a yi a ƙasar nan? Babu nau'insa. Eh? A ce an kai ana yanka mutane, a ebo makogoro, a ebo wane ne, waɗansu part, wai a je a gasa a ci. Eh? Duk irin wannan an same shi a ƙasar nan. A ɗauki ƙur'ani a jefa a cikin kashi saboda ɗaya duniya. Eh? Kuna ji kwanaki ma wani zuwa ya yi ya kwanta da uwarsa a daji da ƙarfin tsiya kawai don neman duniya. Amma ta burge ni daga tun da ƙato ne ya fi ƙarfinta, da ƙarfin tsiya fa sai ta ƙyale shi. Ya gama abin da yake, ta nuna kamar ba komai ba ne, ta je ta sami maganin ɓera abinci, ya mutu. Kuma police na ta ce ni na kashe shi da kaina saboda abomination. To yanzu irin wannan ƙasa, ina za mu zauna lafiya? Ina taƙawa a cikinta? Ka shiga kowane sector, kasuwa ne, aikin gwamnati ne, har a masallaci, ballantana coci. Zancen tsoron Allah ina yake? Talaka bai jin tsoron Allah, ballantana mai kuɗi, ma'aikaci haka, ɗan kasuwa haka, mata a gida haka. Abin har ya shafi yara, tunda abin ya zama mai, ya zama jini. Yanzu corruption ya zama abin da ya zama jini da tsoka na 'yan Najeriya. Kowa abin da ya sa gaba, ya za a yi ya samu abin da yake so. A'a, abun nan ya dace, bai dace ba, haram ne, ba haram ba ne, babu abun da ya dame shi. Ka daga inda ya kamata a nuna tausayi babu kamar asibiti, amma ji ga asibitin yadda ake yi. Rashin tsoron Allah ya shiga, kuma ba bambanci tsakanin wannan musulmi, wannan ba musulmi ba. Shi ya san cewa aiki aka ɗauke shi ake biyansa don me? Don marasa lafiya. Amma ga yadda ake wulaƙanta marasa lafiya. Wani ma za a kawo shi emergency har ya mutu ma saboda an ki attending, ko a ce ba likita, yana ina? Yana private hospital. To ina taƙawa? Lafiya ce fa aka ce gashi kai ka je ka karanto, ka ce ka karanto ko ta lafiyar mutane, Allah ya baka wannan ilimi. To gwamnati, to na ɗauke ka, zo in biya ka, ka dinga kula man da marasa lafiyan ƙasata. To ba a samu ba. Duk wanda yake neman mafita ya koma wa Allah. Kuma wallahi halin da muke ciki a yanzu sai dai ya ƙara zama worst in ba mun koma wa Allah ba. Allah ya tsare mu daga ya zama worst. Amma haka Allah ya riga ya rubuta, ya ce baya canza muna sai mun canza halayenmu. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة على أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah ya ce bai kasance mai canza halin da mutane suke ce sai sun canza abin da ke tattare da su. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza duk yanayin da mutane suke ciki har sai sun canza ɗabi'arsu. Idan kuna cikin yanayi na jin daɗi, to Allah baya canza ya kawo muku masifa sai idan kun canza halayenku. Haka idan kuna cikin masifa, Ba zai canza ba ya kawo muku canji sai idan kun canza halayenku. To amma me yake faruwa? Kullun canjin sai irin na APC ake samu. Canji kawai, negative change. Allah ya tsare mu, from bad to worst. To in dai haka za a ci gaba irin wannan canji na APC, wallahi tallahi ba mu fita wannan hali. Canji ana nema a kuma positive change. Kowa ya ji tsoron Allah. Ni ɗin nan na san kaina. Dukkan kunan ba wanda ya san ni kamar ni. Ko akwai? Akwai wanda zai iya gaya man kaina? Amma na san tsakana da Ubangiji na. To me zai hana abun na san cewa bai da kyau in daina? Ke ma kin san kanki, ba wanda zai iya sanin ki kamar kanki. Tsakaninki da Ubangijinki dole sai kin gyara. Ni ma in gyara tsakanina da Ubangijina, ita ma ta gyara. Sauran abubuwa da ya wajabta muna na alaƙa na tsakaninka da matarka ko ‘'yanka, ‘ya'yanka ko mahaifanka, shi ma ka canza, duk yana nan. Idan ba a samu wannan canjin ba, aka koma APC change, to wallahi za ku sha APC ba zai magani ba. Gashi na ana ta haɗiya, amma ya ƙi magani. Kullum haɗiya APC muke, amma kullum ciwon kai ki ƙaruwa. Allah ya tsare mu, Allah ya ba su ikon canzawa. Kuma wannan baban ba zai iya canza ba, saboda me? Abubuwan ne sun wuce yadda kake tsammani, sun wuce yadda kake tsammani. Allah ta'ala ka ba mu ikon canzawa. Shi yasa addu'ar shine ya ba mu ikon mu canza, ya ba mu ikon mu tuba daga laifukanmu, sannan ya ba mu ikon gyarawa domin ya gyara mana. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah ya alƙawari duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa mai mafita. Sannan na biyu, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sannan Allah zai arzuta ta inda bai sani ba. Sannan ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk mutumin da ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa sauƙi ga al'amarinsa. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati wa yu'dhim lahu ajra. Duk wanda ya ji tsoron Allah zai kankare masa laifukansa ƙanana, sannan ya girmama masa lada, ya bashi lada a cikin tsoron Allahnsa. Kai hatta aljannar ba wanda zai shige ta sai da me? Sai da tsoron Allah. Tilkal jannatu lati nurithu min ibadina man kana taqiya. Wacce fa aljannan muna ba da gadon ta ne ga wanda ya kasance mai tsoron Allah daga cikin bayinmu. Sai wanda ya ji tsoron Allah. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Allah ce yayi tanajin domin masu tsoron Allah. Ashe kaga takwa ita ce ƙashin baya na rayuwa ta duniya kuma ƙashin bayan rayuwar kiyama. Duk wanda ya tsallake nan ba taqwa, to kuma ya je can babu taqwa. Ya san cewa lalle wahalan da ya sha a nan kaɗan ya sha, in ya je can zai tarar da wadda ta fita. Allah ta'ala ka tsare mu. Gaba ta biyu ta wannan aya sai Allah ta'ala ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku kuskura ku bar duniya, ku mutu ku bar duniya face kuna musulmi. Shi yasa daga cikin addu'ar Annabi alaihi salatu wassalam wadda ake ya ce mu karanta bayan tahiya akwai wannan addu'ar. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr, sai ce wa min fitnatil mahaya, da kuma fitintinu na rayuwa. Malamai suka ce babbar fitinar rayuwa babu mai, babu kamar ridda. A ce ka mutu kana kafiri. Babbar fitinar rayuwa shine a raba ka da imaninka. Amma duk abun da ka sani an jarrabe ka da shi mai wucewa ne. Rashin lafiya ne zai zo ya wuce. In ma an ɗauke ka a rashin lafiyar an kankare ma zunubi, za ka shiga aljanna. Da ka mutu shikenan ka fita wannan matsatsi da wannan hali da ka samu kanka. Sannan na biyu, in ma talauci ne zai zo ya wuce don bai tabbata. In ma ka mutu a cikin talauci, da ka mutu talauci ya yanke. In wani hali ne na baƙin ciki da damuwa, kana mutuwa ya ƙare. Amma a ce an raba ka da imani, wannan shine mafi girman hasara. Shi yasa Allah ya ja kunne mai ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. Ku yi ƙoƙari ku mutu kuna musulmi. Har wajen mutuwa ma ka kyautata zo ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam yake cewa La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Kada ɗayan ku ya kuskure ya mutu face yana kyautata zato ga Allah. To in ba musulmi ba zai kyautata zato zuwa ga Allah? Sai ka mutu kana musulmi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aya ta gaba ta ce wa atasimu bi hablillahi jami'an.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku mutu face kuna musulmi. To ya kuma za mu yi? Sai Allah ta'ala ce wa tasimu bi hablillahi jami'an. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayanku, ku yi dandazo, ku yi riko da igiyar Allah. Wannan shine takin women in da'awa ko? Wa atasimu bi hablillahi jami'an. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya. Wannan taki yayi kyau. Don Allah ne ya umarnin wa atasimu bi hablillahi jami'an. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayanku, jami'an, dukkanmu, ba a cire kowa ɗaya ba. To amma wacce ce igiyar Allah? Malamai suka ce igiyar amma ita ce kalimatu shahada. Wasu suka ce a'a, alƙur'ani. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ce wannan ƙur'anin da muke gani huwa hablullahi matin, shine igiyar Allah wacce mai tsananin ƙarfi, lam fisama laha, wadda ba ta yankewa. Annabi ya ce tarafuhu bi yadillahi wa tarfuhu bi aidikum. Ɗayan ɓangare, tunda igiya in ai tana da gefe guda biyu, ɗayan gefe yana hannun Allah ya riƙe, ɗayan gefe yana hannunku. Don haka in ka yi riko da ita sai Allah ya ta janka a hankali har ka koma masa ya saka aljanna. In kuma ka sake ta ka kama wata igiya ta shaiɗan kenan. Don haka Alƙur'an shine ainihin hablullahi matin, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa ya ce kitabullahi huwa hablullahi al-mamdud min as-sama'i ila al-ard. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce littafin Allah shine igiyar Allah da aka zuro ta tun daga sama har zuwa ƙasa. Shi yasa ya ce to ku kama ta, wa atasimu bihablillahi jami'an. Dama Qur'anin daga sama ta bakwai aka saukar da shi Baitul Izza, aka saukar da Annabi alaihi salatu wasalam, shi shine ya karantar da mu shi. To duk wanda ya samu saƙon Alƙur'ani ya riƙe shi gam, don shine igiyar Allah wata ke almamduda, kuma wata ke ba ta katsewa. A cikin hadisin Sayyidina ainihin watan Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadha alquran huwa hablullahi almatin. Wannan alqur'ani shine igiyar Allah mai tsananin ƙarfi, wa huwa nurul mubin, kuma shine haske bayyananne wanda yake shiryar da mutum zuwa ga ainihin samun tsira, wa huwa shifa'un nafi', kuma shine waraka mai amfani, ismatun liman tamassaka bih. Shi wannan alqur'ani kariya ne ga duk wanda ya riko da shi, wa najatun liman ittaba'a, kuma tsira ne ga duk wanda ya bi shi. Haka Annabi alaihi salatu wasallam ya fassara shi cewa alqur'ani shine igiyar Allah mai ƙarfi, shine haske bayyananne, kuma shine waraka wanda yake mai amfani. Ashe kaga Qur'ani waraka ne. Man lam yashfi alquran fala shifa Allah, ko man lam yashfi alquran la yashfihi Allah. Ubangiji ta Annabi alaihi salatu ya ce duk wanda bai samu waraka a cikin alqur'ani babu wata waraka. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Hannan kuma ismatun liman tamassaka bai, shi alqur'ani kariya ne ga duk wanda ya riko da shi. Sannan sai a ƙarshe sai ce wanda jatun liman ittaba'ahu, kuma tsira ne ga duk wanda ya kibe shi. Ashe kaga al-i'tisamu bi hablillah shine tsira gare mu, shi zai ba mu waraka.
Waraka ta halin da muke ciki, dole sai mun damu Alƙur'ani, mu duba mu gani me Alƙur'ani ya umarce mu mu aikata, me ya hane mu mu hannu. In ba haka ba, ba za mu taɓa samun tsira ba, ba za mu samun mafita ga halin da muke ciki ba. To shi ne cewa atasimu bi hablillahi jami'an, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Ashe kaga abin da zai haɗa kanmu shine me? Alƙur'ani was sunna. Ba abin da zai iya haɗa ku sai kun koma Alƙur'ani da sunna. Shi yasa duk wani ƙungiyanci ka ajiye shi, a zo a yi musulunci, don shi ne Allah ta'ala ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bai ce wa antum izaliyun ko ɗariƙuyun ko ainihin shi'iyun, a wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku yi ƙoƙari kar ku mutu sai kuna musulmi. Musulunci nan shine igiyan Allah da za a yi riƙo da ita, shine Alƙur'ani. Duk wannan baraka daga muna ta samun tafa, rashin riƙo da Alƙur'ani ne. Duk wannan ƙungiyancin da kaji ana ta fama, rashin riƙo da Alƙur'ani ne. Kuma matuƙar muka saki Alƙur'ani, dole son zuciya ya shiga. Kowa wannan yana son mulki, wannan yana son duniya, wannan yana son dukiya, wannan yana son matsayi, wannan yana son kaza, to sai mu rarraba. Amma idan Ƙur'anin muka bi, sai ka yi abun da ya dace ya ce a yi, ka bar abun da ya ce a bari, kaga sai mu samu haɗin kai. To wannan take na wa'atasmu bi hablillahi jami'an shine babban take da musulmi kamata su riƙe shi. Wala tafarraqu, kada ku rarraba. Duk da Annabi alaihi salatu wasallam ya ba mu labari cewa cikin ƙaddarar Ubangiji cewa Yahudawa sun kasu kashi 71. Yahudawa da kuke ji suna da ƙungiyoyi daban-daban daban-daban a cikin addininsu har 71. Nasara suna da ƙungiyoyi daban-daban a cikinsu har 72. Ya ce wa sataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa. Wannan al'ummar da sannu za ta waye gari ta kasu gida kusan 73. Da Allah, yanzu ƙungiya nawa ake da su? A cikin Shi'a kaɗai, Shi'a kaɗai suna da ƙungiyoyi sun kai kusan 20 da wani abu. Ɗariƙa suna da biyu wanda muka sani a Najeriya. Izala ma suna da biyu, Kaduna da abin nan, ko ba haka ba? To duk wannan rarrabuwar, Annabi ya ce za a rabu kasa gida-gida har 73. Ya ce kulluhum finnar illa firqatun wahida. Duk wannan ƙungiyoyin cikin wuta za su je, duk 'yan wuta ne sai guda ɗaya. Suka ce wa mahiya ya Rasulallah, wacce ce wannan da za ta tsira, firqatun najiya? Sai ce wanda suke akan abin da nake kansa ni da sahabbaina a yau. To yau an samu wasu ƙungiyar ma da sahabban ma zagi aka yi, shi ma annabin ma bai tsira ba. Ya ce kuma su ne firqatun najiya, sai wanda ya bi Allah da manzonsa, sai wanda ya abun da annabi da sahabban suka aikata, sannan ya zama cikin ƙungiya, watan ya zama cikin wanda jama'ar da suka tsira, firqatun najiya. Allah ta'ala ka tsare mu. Don haka Allah ya ce wala tafarraqu, kada ku rarraba ya ku bayin Allah. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah akan ku, idh kuntum a'da'an, lokacin da kuka zama maƙiyan juna. An ce wannan aya ta sauka ne watan lokacin da Yahudawa suke ƙoƙarin su ƙara haddasa fitina tsakanin ƙabilu guda biyu na Aus da Khazraj. Idan kun tuna, mun karanta Suratul Saba, asalin Aus da Khazraj sun fito daga Yemen ne. Lokacin da aka yi flooding, wata aka sa dam ɗin garin ya fashe, ya ainihin rusa gidajensu da gonakinsu gaba ɗaya, sai suka yi hijira daga Yemen suka dawo Yathrib. Ƙabilu ne guda biyu, Aus da Khazraj, kuma tun a can gida suna zaune lafiya. Yanzu kuma gashi flooding ya koro su, sun dawo Madina, Madinan mu ta yanzu, a lokacin ana kiranta Yathrib. Suna nan zaune, sai Yahudawa su kuma da suka san labari a cikin abin a cikin littafinsu ya nuna annabin ƙarshen zamani zai rayu a Jaziratul Arab, a garin da ke da yawan itacen dabino. Da haka su ma sai suka yi hijira suka dawo Madina, suna jira annabin ƙarshen zamani. Da suka sai suka zauna wajen gari, kuma shine tactics nasu har gobe. Ka je ka duba duk inda ka samu yanzu, in ka je Jos ma za ka fita hanyar Bauchi, suna nan kan bypass. In ka zo nan Gonin Gora su ne.
In ka fita wajen gari su ne, watan suna wajen gari yanda idan wani abu ya faru su hana a shigo maku da taimako, sannan su hana ku fita. To da Yahudawa suka zazzauna, su ma suna da ƙabilu, akwai Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Quraiza. Sai suka zauna unguwanni a wajen gari. To sai aka zo aka zauna zaman gari, ga Aus ga Khazraj 'yan ƙasa, wata wanda suka fara zuwa, sannan ga Yahudawa da suke su kuma sun zo sun tarar da su. Ana ta jiran annabi. Annabin nan da Allah ya tashi yin sa sai bai yi shi a cikin Yahudawa ba, bai yi shi a cikin Nasara ba, ya yi shi a cikin Larabawa. Kuma waɗannan mutanen Madina Larabawan suka karɓe shi, Allah ya shiryar da su dalilinsa, ya yi hijira ya dawo inda suke. Yanzu kaga dalilin addinin Musulunci sai suka haɗa kansu, addinin Musulunci ya haɗa su. Bayan sun shekara 100 suna yaƙi, ƙabilu ne fa guda biyu da suka taso da gari ɗaya, amma fitina ta zo, shaiɗan ya haɗa su, suka dinga yaƙe-yaƙe duk shekara, sai da kusan shekara 100 ana yaƙi. Zuwan addinin Musulunci sai ya haɗa kansu, suka manta da wannan ƙabilanci, suka manta da wannan yaƙe-yaƙen, aka zo aka zama musulmi, suka zama ansarul Islam, mataimaka addinin Allah. Su ne Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari. To waɗannan ansar ɗin suna zaune lafiya, sun haɗa kansu, amma Yahuda sun ƙi shiga addinin Musulunci kuma sun san gaskiya ne. To amma wannan haɗin kan nasu da kuma zuwan annabi da suka ga goyon bayansa, abun yana ɓata ma Yahudawa rai. Sai suka dinga tunani da plan ya za su yi su raba kansu. Suna zaune lafiya suna hira, sai aka tura masa wani Bayahude don ya je ya tuna masu baya, ya tada fitina. Ya je ya zauna tsakiyarsu, ana cikin hira, ana cikin hira, sai ya shigo da zancen jahiliya. Kai, gashi yanzu kaga musulunci na ya haɗa ka kamar wani abun kirki. In ka tuna a da yanda kuke ɗin nan, ai kai musulunci ya muku gata gaskiya. Amma kan gaskiya 'yan ƙabila su wani an cuce ku. Ai sanda ake yaƙi nan, kai kakanka ina gani yankan rago aka yi masa, kai kuma fiffille masa ƙafafuwa aka dinga yi, kai rafin uwarka aka yi, kai kaza. Nan take sai ya fara ɓaci. Kafin ka ankara shikenan sai ga sun fara fitar da takobi za a yi yaƙi kuma. Akan wannan bayahudan da ya zo, sai aka zo aka yi annabi alaihi salatu wasalam, ga fa fitina can tana son ta tashi, ga fitina can tana son ta tashi. Annabi ya tashi ya tafi, ya tsaya a wajen yana sulhu. Shine dalilin har lokacin sallah yayi bai zo ba. Sayyidina Bilal ya ce Abubakar ya ba da sallah. Annabi yana ce yana sulhu, bayan ya gama ya zo tar ana sallah, har da yanda hadisi ya nuna sayyidina Abubakar ya dawo baya, shi ya kammala sallar. Amma a shahid shine annabi ya je tsaya a cikin su yana sulhu tsakanin su. Allah ya saukar da wannan aya, wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kuma su ne aka ce ma wala tamutuna illa wa antum muslimun, aka faro da gare su. Ya za a yi kuna musulmi yanzu ku koma al'adan kafirci a da, ku koma kuna yaƙar junanku? Ku zo ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya kamar yadda musulunci ya zo ku karɓe shi. Shine yake nuna musu ni'imar da ya masu, wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a kanku, ya ku mutanen Madina, ya ku ƙabilun Aus da Khazraj, idh kuntum a ada'an, lokacin da ku kasance maƙiyan juna, kuna yaƙar juna, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya zo ya haɗa tsakanin zukatanku. Yanzu ko ba komai, ko ba komai, musulunci ya musu gata na zuwa ya haɗa kansu. Tunda an tsaye da yaƙi, yanzu an zauna lafiya, kowa ya samu aminci, wannan Allah ya muku gatanci. Ko musulunci ba muku gatan komai ba, ya muku gatan haɗa kawunanku da ɗauke fitina na yaƙe-yaƙe da kashin juna da kuke a da shekaru masu yawa. To ku tuna wannan ni'ima. Fa'allafa baina qulubikum, Allah ya haɗa tsakanin zukatanku. Fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, sai kuka waye gare ƴan uwan juna da ni'imar Allah ta addini. Ni'imatihi ai addininsa. Watan fa asbahtum bi dinillahi ikhwanan, gashi kun waye gare da addinin Allah kun zama ƴan uwan juna.
Annabin Allah ya zo ya sanya, ya zo da addini, ya zo da ni'ima ta addini, ya sa kun haɗa kanku. To ku tuna wannan. Wallazi ayyadakum bi nasri, shi fa ya taimaki ku nasararsa, wa bil mu'minin wa allafa baina qulubikum, kuma shi ya haɗa zukatan ainihin zukatan mu'mini. Allah ta'ala ya ce law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, inda a ce duk abin da ke cikin ƙasar nan kana da shi ka ciyar da shi wai don ka haɗa kansu, ya rasul, ba za ka iya ba, amma gashi Allah ya haɗa kansu. Wannan ba ni'ima ba? To ku tuna wannan ni'ima. Abu na gaba sai ce kuma wa kuntum ala shafa ko wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, da kun kasance bakin gabar wuta, da kuna bakin gabar wuta bil kuf, domin duk wanda ya mutu yana kafirci ina zai fada? Wuta. To ashe da kuna kafirai kuna tsaye bakin gaba ne, da kun mutu kuna kafirai kawai fadawa za ku yi. Amma gashi Allah ta'ala fa anqadhakum minha, sai ya ceto ku ya tsamo ku daga wutar ta hanyar aiko addini. Addinin musulunci shine ya tsiratar da ku daga fadawa wuta. Da haka wannan babban ni'ima ce. Yanzu ku kalli ni'imomin da aka jero masu. Na farko Allah tabaraka wa ta'ala ce wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an, da kuna maƙiyan juna fa allafa baina qulubikum, Allah ya haɗa zukatanku, kun ga wannan ni'ima ce. Sannan fa asbahatum bi ni'mati ikhwana, kuka waye gari da ni'imar Allah ta aiko manzo Allah alaihi salatu, kuka waye gari ƴan uwa. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, da kun kasance a bakin gabar wuta saboda kafircin da kuke kansa. Amma fa anqadhakum minha bidinil islam, Allah ya tsiratar da ku ya tsamo ku daga wannan wuta da addinin Allah. Don da kun mutu ba musulmi ba, da kun yi me? Da kun shiga wuta. Shi yasa ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah ce kamar yadda haka ne Allah ke bayyana da ayoyinsa gare ku, la'allakum tahtadun, domin ku shiryu. Shi yasa Allah yake sauka muku da waɗannan ayoyi. Allah ka sa mu yarda da kai, Allah ka tabbatar da mu akan shari'a, Allah muna roƙon ka tsiratar da mu da shiga wuta. Ƴan uwa, saboda lokaci a nan za mu tsaya. Abin da muka karanta daidai Allah ta'ala ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskuren sa Allah ta'ala ka gafarta mana.